Shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku kai da tashar don mai karuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da ku a wannan babban zaure da muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shirin wannan rayuwa bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Laraba Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa, ga kuma Asma'un unguwa uku.
Masu sauraro assalamu alaikum, Asma'u Yahaya unguwa uku ce.
To ga kuma Malam Ismail ɗalibi Ismail, a ga shigo wannan fada zan ce ko majalisa.
Majalisa.
Babban zaure.
Babban zaure kan.
Ai kaga a malam ɗinka kake zuwa. To ba dai to. Allah dai ya samu dace, barka da zuwa da fatan ka shigo cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, kamar yadda aka sani masu sauraron shirin wannan rayuwa, har yanzu dai muna kan rayuwa. Kamar yadda aka sani takwara, kin san muna magana ne akan abin da ya shafi rayuwa.
Gaskiya.
Da kuma irin yanayi da aka tsinci kai na tsadar rayuwa.
Gaskiya.
Wanda a yau na yi ƙoƙari na gayyato masani wanda zai mana bayani, mana fashin baki akan yadda idan aka tsinci rayuwa a haka, yadda mutum ya kamata ya tattali don rayuwar ta inganta.
Gaskiya.
To sai muka samu akasi, ya ce mun akwai wani taro da aka gayyace shi yau ɗin, kuma ba a nan garin ba ne, a can jihar Katsina. To mu ne mai fatan alkhairi, ko dai ba yau ba tunda dai magana ce ake ta abin da ya shafi rayuwa.
Gaskiya.
Ko a nan gaba ma da yardar Allah ma iya tattago shi shigo ya ba mu gudunmawa.
Allah ya da shi lafiya.
Amin amin. Kafin wannan za mu ci gaba mu da tattaunawa mu ga yadda za mu ba wa kanmu maslaha.
Gaskiya ne.
Ta hanyar ɓangaren su ma sauraro su kira su ma su ba da gudunmawa, su ma mu ga ta ina ya kamata mu ba gudunmawa domin ganin duka gabaki daidai an samu daidaito kuma rayuwa ta zama ta yi sauƙi.
Gaskiya ne.
Jiya da muke gabatar da wannan shiri akwai sako da na gani na wata mata ta turo mini. Take gaya min cewa shi mijinta aiki ya samu, aikin kamfani yake yi. Abin da ake biyan shi aikin nan 17,000, Ismail. Sannan kuma aikin fa a ɗare-ɗare ake. Duk bayan wata uku sai an yi juyi, an yi menene da tarawa Da ɗebewa.
Da ɗebewa.
To idan aka wannan tarawa da ɗebewa sai ya koma aikin gini yake yi. Saboda sai nake ce mata me yasa baya yin aikin ginin da ragowar ranakun, sai ta ce to a yawanci aikin ne idan misali aikin safe zai yi sai ya lashe wannan safiyar a gurin aiki. In aikin dare zai yi, idan ya je aikin dare kwana yana yi, saboda aiki ne ake yi tukuru. Da safe idan ya kwanta irin ya dan shingide ya bacci, zai bacci ya ɗauke shi, ba zai iya aikin safe kuma. Kaga wannan aiki da yake aiki ne wanda zai kashe masa Komai na rayuwa.
Gaba ɗaya dare da rana zai kashe ne.
Kawai ranakun da zai iya hutawa, ranakun da babu wannan aikin, tunda ana dan samun gab.
Eh.
To an samu gab ne, shi kuma wancan sana'a tashin hankalinta shine ba yin ta yake akai akai ba.
Eh.
Shine idan an neme shi, idan misali in zan nemi Asma'u so 5 a harka aikin ta ba zan same ta ba, ba abin da zai sa in dinka neman ta, sai dan Allah ne yasa take da rabo.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wato kaga abin da nake so in nuna mana shine da ake da magana cewa ko da kana da aiki ka ƙara da sana'a, sai ka san wace sana'a za ka yi ma.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda akwai sana'ar da ita ma ba za ka iya haɗa ta da aikin naka ba.
Gaskiya.
To take gaya min 'ya'yansu 5. Jiya mun yi buga wani lissafi. To su kuma waɗannan 'ya'yansu 5, duk watan duniya abin da suke ɗauka 17,000. Kuma a ciki suke cin abinci. Shi ya ma an kai gabar da idan ma ya ɗauki kuɗin miƙo mata yake yi kawai. Shi ba ta yake kuma ka san wani abun mamaki, ta ce min shi yake ba ita take ba shi kuɗin mota.
An rasa yadda za a yi da ita. Subhanallah. A cikin 17 ɗin.
A cikin kuɗin take ba shi kuɗin mota, kuma kuɗin mota take ba shi kullum a kuɗin mota a irin ya ma ya haɗa da tafiyar ƙasa ya dage ya yi waye 300 ne yake isarsa.
Mm.
Irin na gaya maka wannan fa an gama jigata an haɗa da tafiyar ƙafa an yi komai. Ka lissafa mana 300 ukun nan. Tunda a sati ta ce aikin a sati so uku yake zuwa, ina ga tsakanin so uku ko so huɗu. To sai ka lissafa muƙaddara ma so uku yake zuwa.
Eh.
300 uku so uku ko so nawa to a sati a dai a wata.
So 12 kenan za ta zama. A wata so 12.
To 300 uku so 12.
12.
Yana cin abincin 200 a lalace zai ci abincin 200, sai ki 500 biyar za ki lissafa.
500 za a lissafa so 10, eh.
To nawa ya kama?
500 biyar so 12 ya zama 6,000 ko?
To ku ne dai yan kasuwa siye da siyarwa, ni na lissafin to 6,000 ko?
Au. 6,000 ne. Eh. Eh.
Ha kuɗin abincinsa? To sai ka cire 6,000 a wata ɗaya.
Eh, 500 biyar. Saura 11,000.
Remain 11.
Ta ija.
To ya za a yi da ita?
A ci abinci inda ruwa ake siye in omo sabulu duk
11,000. Dan akwai gidan da 11,000 ma ta yi musu kaɗan a rana.
wallahi.
Ka duba min 'ya'ya guda 5 ne. Za ka ba su abincin safe a cikin wannan kuɗin ko?
Eh.
To, za ka ba su abincin rana a cikin wannan kuɗin. Za ka ba su na dare. To a kaddara tun da a cikin yanayi suke su ci abinci sau biyu.
Mm.
Ka yi na safen ka ɗauke na ranan ai na dare.
Mm. Eh.
Tunda daman yin wadda ba ta da hankali ta dare ce da ta safe.
Eh.
To sai ka cire rana, tunda rana ana ɗan gabje-gabje, ɗan dankali ne, ɗan aya ce, yar gyaɗa ce, ɗan waye.
Eh. Eh. Kuma lokacin karyawa ma ana jinkiri in ba makaranta yara su tafi ba.
Yawwa, to aka yi jinkiri, yawwa, to kin ga sai za a sai ki ga sai ya zarce.
Eh. Sai an tarar da rana eh.
Eh, to dan Allah Ismail, ka gaya min a irin wannan rayuwar da ake yi, ka gaya min halin da ake ciki. Ni fa na gaya maka akwai wadda ta zo da ƴaƴanta ƴan mata ta ce wai ta bani su.
A'a, kamar ya ta baki su.
Wata na ce ban gane kin bani su, na ce dama an fara kyautar ƴaƴa.
Shi ne.
Wai dan Allah ita wallahi inda akwai wani abin da za su min ko tsaron gida ko na aikace, ina ce a'a ni fa ba fa abin da za su min ba wata tsaron gida.
Eh. Wato an kama miki yan aiki dai kenan.
Yo ki gane saboda tsabar
An rasa yadda za a yi a ci da su.
kin ga shi mutumin ya yi aure, da ya aure ya auri matar suna nan suna zaune da shi, aka yan uwansa suka rinka zuga cewa sai ya ƙara aure sai ya yi waye, sai ya je can ƙauyen su ya ƙara wani auren.
Mm.
To a nan inda suke ɗaki ɗaya suke fa, a nan ɗaki ɗaya ake. Wai sai dai in gaya miki akwai matar da mijinta irin shi ma yana da wata mata irin ana kwanan nan can aibi aibi. To dabarar da ake idan waccan matan mijinta ya tafi kwana gidan ɗaya matarsa, to sai wa'annan ƴan matan ƴaƴan fa sai su da aka roƙi alfarma sai su kwana a ɗakin ta.
Mm. Su da ɗakin ta su kwana.
Idan ran da yake nan kuma tunda babansu yana nan sai su tafi gidan makota su kwana. To wani mutumi ne fa unguwa ya dubi Allah ya sami irin citron ɗin nan na mai ƙofa daga ciki da waje, sai ya ce to a bawa yaran su rinka kwana su ƴan matan a cikin wannan.
Inna lillahi. Mm. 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 Wani suturin ɗin.
To sai aka samu wasu ƴan matsaloli suna kwana a nan, sai mazan unguwa sai suka fahimci su kaɗai suke kwana, sai suka fara kawo ziyara, suna kawo hari.
Su kaɗai suke kwana. Tunda akwai ƙofa ta waje.
To su kuma yaran tun ma ba sa wani amsa kira, sai suka dawo su ma yaran sun fara ɗan tsalle-tsalle suna rashin ji. To dan Allah dan annabi ya za a yi dama ga gidanku a ce wai wani makota ka tafi wani gida a ce wai a nan zaka dinga kwana, ai dole a samu matsala. Kuma ƴan mata saboda Allah, to duk a tsananin farayuwar ne babu abincin babu komai, kuma haka za a tura su ba abincin ba waye su je su kwana a wannan.
Gaskiya. Gaskiya. Wallahi. A ci ne. Gurin zaman ma babu. To kin ganin irin su ne ya shiga ƴaƴanmu na yanzu, ƴa ta tafi ita take kawo abincin ma da za a ci a gidansu. Ke ba jari kika dora mata ba uwa kai uba ba aiki ka nema mata ba, ba jari kawai na sana'a ba. Har mun bata kawo ma a riƙa faɗa. Yau fa kin ban ba abinci me za mu ci? Kannan ki sai kuka suke.
To duk lalacewar rayuwa.
Dan Allah ka gaya ki gaya mun wannan tsadar Yanzu To yanzu dan Allah dan Annabi ya za a yi misali ka tashi a rayuwa ka tsadar rayuwar nan, ka je kanti zaka sai gari kwano ɗaya an zabga maka dubu da wani abu, ka zo ka sai mai, ka sai gawayi, ka sai kayan miya, ga kayan miya ma sun tsefe, ka zo ka sai kaza, ka sai kaza, ka sai kaza, har sai ka gama tuwon nan.
Ka ɗora yarinya Ke ba aure ko aure kika yi mata dai ka ce ta baki abinci.
Tuwon kuma shi ma baya ma ya riƙe ciki, dan ni rana na yi tuwon masara wallahi ya kirke min ciki, baya riƙe ciki. Ina ci ya zu na kwanciya ni sai kai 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 wannan ma ya makara haɗuwa da kai ba, ina ga da ma fula na sa maka.
Ya dan fi danko ya fi riƙe ciki.
Allah wallahi. To ita kanta ita ma fulawa ta tsefe.
Komai fa yanzu babu abin da A cikin sa babu sauƙi sai na Allah.
Ta tsefe. Wata mata tana gaya mun tace gida ta je har ya kai ga wai ka je gidan, ta ce wani gida ta je da aka da zancen fulani sai na tana da wancan labari sun yi dan wake, sai ta je matar ce ta je gidan take gaya mun, kin san Allah rufe abincin nan su kai, yara suna ta jin yunwa, ana ta jin yunwa, saboda ita wannan bakuwa da ta zo kar a buɗe wannan abincin a zuba a ci ba zai Su ma ba zai ishe su barantana a bada.
Dama zai ishe su balantana a bata.
Sai wani fa wani dabara wai aka dinga ta ce na ga ikon Allah, sai a tace sai a je ɗakin abinci, tunda kuma irin gida ne ba ni babba barantana a ɓoye, sai a je ɗakin abinci wai sai a zuba, in aka zuba maka kai sai a kyara maka an zuba ma, sai ka ci, sai ka gama ci sai ka fito.
sai ka je ka cinye a ciki, Inna lillahi wa inna
Ta ce da ta fahimci irin al'amuran ta ce sai na ce, ta ce bari in taimaka waɗannan mutanen. Ta ce sai ta bada kuɗi a siyo taliya, sai aka ce ba taliya sai makaroni, ta ce a kama makaroni, aka kama ta ce aina ake samun kayan miya da ta ce ni ma da ƙarfin hali har da siyan kifi, ta ce dan Allah ku dan dafa mana, ku dan mana ku mana yar jalof. To shine da aka bararraka sai gashi da aka fito da wannan sai aka ce ah ai akwai dan wake ma, sai aka fito da ɗan wake. Ta ce ita ba ma ci mata bace ba, ya kai mutane sun koyi ruwa.
Rowa saboda babu.
Babu.
Wallahi dole ne su ake rowan nan. An ta Asma'u sai ki gani to ai idan na baki kika ci ba mamaki ya'yan na biyar ne. Abincin gaba ɗaya na tattara bai fi mutum uku da su koshi ba. Biyar ɗin nan zan ɗan jalauta ne a ce dai ba a samu ba. A ce kuma salamu alaikum.
Wani ya shigo, wani baƙon ya shigo.
To kin ai an shiga wani hali. An kwashe kuma su wasu da su koshi ba, na waje ko shi ma ba lalle ya koshi ba. Abin ya zama can kashe kare.
Kuma matan yawanci da kamar yadda na faɗa Ismail ba su da sana'a. Sana'o'i kuma yanzu suke neman sana'a. Ni mamaki nake tun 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 ba su da sana'a, sai yanzu da rayuwa ta yi zafi, wai yanzu ne ake shirin a ce za a je neman sana'a, ta ina za a je a nemo sana'a, ta ina ya zaki in an baki ma kuɗin sai yake cinye jari, ba za ki taɓa iya wani abun wanda zaki tunda tun farko biki wannan ba.
tunda ba iya ba,
Kuma na yi magana jiya na ce akwai sana'o'in da su abin da suke so kamar gado ne, girma suke tun daga farko suke girma har ka girma da su ka iya su kuma su zama suna taimakon ka. Akwai sana'o'in da su kuma a kowane lokaci kake da ƙuruciya ka ko da girman ka duk zaka iya koyan su, kuma duk za su iya taimaka maka.
Sosai ma kuwa.
To kin ga to duk waɗannan abubuwan fa al'umma akwai waɗanda duk ba su san da haka ba. Shi sa kiga yawanci mutum ya je a taimaka masa da kuɗi zai yi jari, sai kiga an kasa ba ni 2000 da zai min jari, an je an yi alewan madara an shanye, an je an saro albishir an cinye. Jiya muna magana da ita a cike da suna ita wannan gatan madara Fati mai albishir sau na kawaji, da take gaya mu wasu matsaltsalu da yara suka ce abin ya ban tausayi. Ta ce yara ne za su zo za su sari albishir ko su sari wani abin kaya da ake wai a cikin wannan yan ribar a nan za a je a saida tukunna a ba su abincin da za su ci. Wasu yaran ma ba sa zuwa makaranta sai sun tsaya a rana ko a ruwa su tsaya, har ma idan ba a gama ba ko awa nawa za a kai sai sun tsaya har an gama an yi wannan. Wato abin ne fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi.
Akwai wakiliyar mu Khadija Rabi inda ba ta dan hada mana rahoto, ban sani ba kafin mu je ga wannan rahoton Ismail ya kamata ka tofa albarkacin baki dan na kana ta gyara hula jiya ka gyara yau ka gyara.
Ina faman gyaɗa kai ba ko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakikanin gaskiya Asma'u da Asma'u jiya mun kwaso batu mai faɗi wanda mutane al'umma da yawa sun tattauna a kai, kuma alhamdulillah a sashen da muka duba da kuma waɗanda suka kira suka ɗan kikkira waya an samu nasarori da yawa. To daman kullum mu burin mu a samu mafita inda za a yi ƙoƙari a tsira a cikin wannan rayuwar. Kamar yadda na faɗa jiya, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki baya so a mutu, kuma baya so a wulaƙanta, kuma baya son ruwa. To in za ku duba ku gani ga baki ɗaya a rayuwar nan ga baki ɗaya ruwa ita kaɗai ruwa tana rusa arzikin mutum ga baki ɗaya karkata kaf. Saboda me? In za ku duba ku gani wa'ancan mutanen Na mutanen can mutum uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka kawo hadisi a kansu, gabaki ɗaya mutum biyu a cikin su gabaki ɗaya rowa ita ta rusa al'amuransu na rayuwa gabaki ɗaya. In za ku duba ku gani totally gabaki ɗaya, za ku duba ku gani a matsayinka na musulmi wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da dukiya da kuma mahalli da wasu abubuwa wa'anda za ka taimaki addininka, wajibi ne daidai gwargwado ka duba wa'anda suke da mabukata a cikin unguwanninku, wa'anda suke da halin da za ka iya tallafawa, ka tallafawa ko yaya ne. Kuma za ku duba ku gani ka'ida aka ce in mutum ya kera gida, ya bene, ya yi waye, ya ƙawata gida, a ka'ida fa duk wani talaka da yake unguwar wanda ya rasa ci da sha zai iya zuwa ya kwankwasa ƙofa, ya san gidan nan an fi ƙarfin wannan abin, a taimaka masa. Amma me a yanzu su kansu gidajen kuka suke yi saboda me? Yanayin tsadar rayuwar. Kuma yanzu ta kai ta kawo, zaki ga an kera gidan iya kerawa, amma sai a sa hoto, sai a ce kai hankali da kare, kana kwankwasawa kare zai biyo ka da haushi.
Kare zai taso maka.
To kun ga irin waɗannan abubuwan.
Gidajen gidoga ce su ma. Ko ga gidan amma kuma ba labari.
Wallahi tallahi gidan ne gashi gida
gida ne kuma ta da naje ma ni da ta da na mamaki take tambaya ta 2000. Kuma gidan kai Allah dai kai Allah dai samu dace.
Amin.
Amin ya Allah. To shi isa wajibi ne mu yi haƙuri. A koda yaushe maganar da muke yi, mutum ya yi amfani da sandar da take hannunsa. Kuma dole a wannan zamanin, tuntuni muna ta faɗa a wannan teburi mai albarka. Mun faɗa, mun faɗa, kuma alhamdulillah an yi nasara. Muka ce dole in kana da ɗa sai ka koya mishi abu uku. Sai ka koya masa ilimin boko da na addini da na sana'a. In ya taso a cikin wannan situation ɗin gabaki ɗaya zai tallafi rayuwarsa. Yanzu ku duba inda ake kuka akan kuɗin makaranta ma da yayi tsada, ya yi tashin goron zabin da matasa da yawa ba za su iya karatu ba, 'yan mata da yawa ba za su iya karatu ba, 'ya'yanmu ƙanana ba za su iya karatu ba, saboda me? Komai ya tsefe, komai an janye abubuwan da ake masa. To za ku duba ku gani, da a ce mutum yana da sana'ar da zai dogara da kansa, ya taimaki kansa, ya yi wani abu mai amfani wanda zai amfanar da al'umma, ya amfanar da kansa, sai ya ƙoƙari ya karatunsa cikin kwanciyar hankali. Kuma inda aka biyo da due process ɗin nan da yawa wa'anda za a ba mu mutane loan su yi karatun nan ya fi ƙarfin tunaninmu. Wajibi ne mu duba mu gani abubuwan da za mu yi a tsakanin wannan tsadar rayuwar da iya samun mu, iya buƙatar mu. A yaushe muna gaya wa mutane, in dai kana da wasu abubuwa da kake yi wa'anda ba su zama dole ba, da Allah ka yi haƙuri ka faka su a gefe. Ita ma matar ta yi haƙuri. Duk wani abu da ka san zai rusa ma rayuwar 'ya'yanka da tarbiyyarsu a wannan zamanin, Asma'u, dole ka yi haƙuri da
Kaga batun ɗinke-ɗinke, ɗinke-ɗinken kayan nan, ba an hana ka ɗinki ba, mata wannan ɗinke-ɗinken sai mun yi haƙuri da shi.
Gaskiya.
Yadda kike kunzigewa ki dage kice sai kin ɗinka kaya.
A ƙici a ƙisha.
Ki ci ki kisha, ya kamata ki kunzige ki tara kuɗin da zaki ai ni ka daina Jikina ne a jini na.
Ka ɗaura jarin sana'a. To ai an ce dama inda dama ka dama.
Ni ma baba ya ce sai shekara ɗaya.
Eh, ni ma na baki notice.
Shekara kai ma ba ka ban notice ba, ka daina min ɗinki.
Eh, na ce an rage.
To ka gani Kuma daina aiki kenan.
To shine ai. To ai Asma'u, abin da muke faɗa, kin gane, kamar yadda kike faɗa a dinke dinken nan, a kowace akwai wadda kullun ta duk satin duniya a tamfar da ta fito sai ta ɗinka. Duk satin duniya a tamfar da ta fito tuna ana yayi sai ta ɗinka. Duk watan duniya Sheraton ko manyan laces in suka fito sai ta ɗinka. To wajibi ne ta duba ta gani irin wa'annan akwatunan da take da su a falo ko a gida. Ta yi ƙoƙari ta ga wani abu za ta yi da wannan kuɗaɗen nata, ta yi abu wanda za ta amfanar da kanta da 'ya'yanta da ƙannanta da 'yan uwanta. Kuma za ku duba ku gani a ko da yaushe sutura ba ta kaɗan, ba ta yawa, ko ba haka ba?
Mutane da suka ci gaba, mutane duk dai da muka kai da ado da tsafta da tsaftacewa mu kai mutanen ƙasar waje ba. Amma ka duba ka gani gwamnoninsu da shugabanninsu da kaya nawa suke rayuwa. Da sun yadda su ci abinci mai kyau, su sha mai kyau. Magana ta gaskiya, mu dama irin abin da ya shafi Hausawa suna da san Sutura musamman ma al'umma irin jihar Kano da sauran yankuna wanda zaka ga cewa yawanci zaka ga zai wahala kowa in ya samu kuɗi so yake ga sutura tana da kyau, abu ne mai kyau ka fito a tsaftace a mutunci, amma kar ka rinka yin gasa ka ce lalle lalle sai ka yi kaza.
Dan wane yayi ita ce wane zai yi ba.
Tunda yanzu rayuwa ake ta kaza, kai ma da kake da shi kake iya ɗinka kayan, zaka iya ɗinka kaya kala kaza, rage wannan kuɗin ka taimaki yan uwanka kamar yadda Ismail ya faɗa, ko ka taimaki kan kai kan kaɗin ma akwai abubuwan da zaka yi wanda zaka iya gina wa rayuwarka. Amma yanzu ka ga mutum ya zo banda yanzu ma alhamdulillah Ismail za mu gode wa al'umma da matasa suna ƙoƙarin kaga mutane an sai fili, mata kaga suna ta ƙoƙarin sun yi sana'a su sai fili har su gina gida su yi wa duk ana wannan ƙoƙarin.
Sosai ma kuwa. Sai fili a gina gida ba.
To a ƙara akan da a ƙara saboda rayuwar ƙara wani iri take yi.
Gaskiya. Wallahi ƙara tsauri take yi ba.
Daga je ka sai wannan kayan na 20,000 na 30,000 nawa su yi kayan abinci. Wani ya ce in ka je siyan ma kayan abincin yanzu in kana da hali su yi da yawa, saboda kana komawa gobe ko awa ɗaya, wani awa ɗaya ma in ka koma zuwa awa biyu sai ka ji an ce yanzu aka sauka kayan daga kasuwa kayan ya ƙaru.
Gaskiya. Sai ka tara wani ya ƙara.
To amma in za ka yi wancan tattalin sai ka ga Allah ya taimake ka.
Wallahi. Gaskiya ne.
To ai Asma'u, abin da yake faruwa majority mutanen mu wasu gasa shine ta mana yawa kuma da son zuciya. A nan filin mun ba da labarin wani a cikin kasuwa, a cikin manyan kasuwannin garin nan, kullum sai ya ga makocin sai ya sai nama na naira 20,000.
To.
Ya tafi da shi ɗanye gida. Sai ga a wani ai bai kai ƙarfi na ba, ya za a yi kullum ya sai nama na naira dubu ashirin.
Ni ban siya ba eh.
Eh, shi ma sai ya ringa siya. Kullum yana kaiwa gida, aka yi wajen wata 2 ya ga kullum sai ya sai nama gida, bishasha ake da nama.
Wahala.
Da aka yi bincike sai aka ga wancan shi kullum da yake siyan naman naira 20,000 matarsa abincin siyarwa take yi.
To kaji.
Kullum kai mata yake, in ta siyar ta juya sai ta bashi kayan, sai ta bashi kayan.
Jiya kuɗin ake ba. Sai da bashi kuɗin gobe ma ya kuma siya mata.
Eh, ta bashi kuɗin ya siye mata saboda me?
Shi bai sani ba.
Musamman wanda yake kawo naman yana kawo nama ne mai tsafta mai kyau.
Mai kyau sannan kuma da sauƙi.
To wajibi ne mu yi haƙuri, ka gane, ka daina tunanin wane ya sa kaya kaza kai ma sai ka kundige kasa, wane ta sa kaya kaza sai ta kundige kasa, saboda me?
Sai ka sa.
Tsadar rayuwa a yanzu da ake ciki.
Ya anko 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 ankon nan anko anko in za ku gani dama anko ba ma al'adar mu bace ba. Wannan ankon bige kayan ki aini ina ma san a ce an je biki an yi anko na samo wani abu ko wani buhu ma in ɗauro shi a kaina ka mutum ya fita irin wannan duk in ka yi wani sai ga
Daban na fita ba? Wallahi fashion zaki bayar a in kika naki dress din daban.
ga barista Lawan Lawan ya ƙara shigo ya barista kada makale da mu dai.
Hajiya Asma'u Sadiq, barka da wannan lokaci.
Barka dai barista.
Ai kun so min wani abu ne da yake da dama yana damuna.
Ta.
Sai gashi kin buga guduma akan maganar.
Ta.
Ta.
Hajiya Asma'u, wannan maganar ta mutane sun gina gida mai kyau ba su da kuɗi.
Na.
Babu madarar kuɗi a hannunsu.
Allah babu.
Wallahi shine fiye da rabin abin da ya fi yawa a garin nan.
Gaskiya.
Saboda shi gida mutane suna amfani da damar da suka samu ne maza maza su yi mahalli kafin damar ta ƙwace.
Haka.
Gaskiya.
Wani ko ba shi da tunanin ya yi tanadi cewa wannan abin ko wajibi na ne na rayuwa. Yadda ka san ka ci abinci, ka yi magani, gida ma kamata ka sa shi a wajibin rayuwarka.
Haka.
Gaskiya.
Ya za a yi ka samar da muhalli wa kanka da iyalinka? Amma za ki ga har Hausawa duka an ɗauke su daga wannan layi. Sai magana ta biyu da kuka yi shine maganar tara kaya na Hausawa, da kayan sawa, da kayan ɗaki, da katakwaye, da ko'ina.
Wallahi ta kalma ne muhimmi. Muna nan duk wallahi mun cika
Haka muke.
Kaya niki-niki.
ɗakuna.
Wallahi.
Niki niki fa wallahi abu ni tsoro da ake saka kunya ma nake. Saboda wanda suka rayu barista zaka ga cewa a ƙasashen da suka ci gaba a nan ma makotan mu in ka je irin nan ka haura irin su Nijar su waye zaka ga su ba ruwansu da wannan gasa gasa kaza, duk kayan da suka samu za su saka kayan su, za su yi rayuwarsu kuma su ci abinci mai kyau. Ka je gidansu ka gansu da wuta da ruwa da komai, suna rayuwarsu cikin jin daɗi, babu gasar ɗanka, babu tumaci, babu wa
Kuma eh.
Wallahi,
duka.
Wallahi.
wallahi an ta Asma'u, wallahi an ta Asma'u.
Duk mu muka ɗauko wannan su tumaci ɗin.
Kin kisa abin da zai baki mamaki an ta Asma'u? Ni na ba wa Turawa da Larabawa haye gida a nan Kano.
Ina jin ka barista. To.
Amma abin da zai baki mamaki idan mutumin nan ya tashi tafiya, wallahi akwai wanda ko riga ɗaya bai ɗaukawa. Ba magana ake waye ya ɗauki kujera ya ɗauki cok a ai tun da zai tashi zai bar Najeriya ya gama da wannan kayan.
Gaskiya.
To.
Zai bar Kano ya gama da wannan kayan, sai dai idan ya je Kaduna ko ya je Abuja ya sai na buƙata abin amfaninsa, amma ban da mu Hausawa.
To ga larabawa ma?
Sai mutum yana ta niki niki. Eh.
Wallahi.
Ga larabawa a barista, larabawa za ka gani ba su da wannan tare mu muke ake tara mana diloli a hankaɗo mana sunan ba
Wallahi.
Wallahi tallahi.
abun da ya dame su da rigunan su guda biyar za su yi rayuwa. Macen balarabe da rigarta duk a baya guda biyar ta ishe da ta yi rayuwarta.
Amma in tashi ya tashi daga kayan niki-niki a mota.
Wallahi ta sama kin ga wani ya gani wai zan tafi maka, wai ya gani wai babu jaka, wai na zaka je, nace maka zan.
Maka ina da kanka tace me zan tambayi aikin jaka zan je? Kwalliya za ni ko ibada zan yi?
Gaskiya.
Wallahi jallabiya nake siya riyal 20. Kwana ɗaya kwana biyu sai cire tan ajiye sai in sai sabuwa.
Shikenan.
Har na dawo ban yi wanki ba. To haka ba ka buƙatar waya na yi baɗan.
Gaskiya.
A nan muke ta ɓata kuɗin mu da lokacin mata su mau.
Wallahi kuɗin mu a nan suke.
Kin ga hukuncin da na yau kaina an ta zama kin ga hukuncin da na yau kaina.
Da manyan wayoyi.
Duk wanda zai aure yata. Kin ga normal sadaki nan da aka ce yanzu 50,000 shine nisabi. Shi za ka ban amma ka je ka shirya gidanka.
Shikenan.
Wallahi. Shi sa na sa ‘ya'yana karatu na profession. Kowace zan ba ta jarin sana'ar karatunta. Ya rage nata ta kwashe kuɗin ta sayo mijinta kayan ɗaki. Wannan matsalar ta ne.
Haka.
Amma ba wanda zan sayo kayan ɗaki kai maɗaki kawai saboda
Ya auri ‘yarka.
me nake yi ba. Wannan abin sai mun canja shi daga kanmu za a fara. Ban yi kin ga kanne gaba ɗaya ban yi haka ba, haka na sai musu kayan.
Gaskiya ne.
To amma a ‘ya'yana zan jarraba wannan. Insha Allah a ‘ya'yana sai mun canza wannan trend din. Ba na dinga kai mutane kayan ɗaki ana wahala ba, ba san darajar matan ba ma.
Gaskiya. Da wayoyi ga sunan. Barista magana wayoyi zaka ga wayoyinmu mu sa kaya mu riƙe wayoyi.
To,
Ni a kowace ta taɓa zuwa ta tambaye ni ana mata waya za ta yi tafiya. iPhone na ce ni
Subhanallahi.
la ilaha illallah.
iPhone ne da ita. Na ce ai ni ba ni da wata iPhone. Ko za ta yi tafiya za ta je biki za a yi hotuna. Na ce ai ni ma ba ni da ita. Na ce kin ga wannan ta gani annu ita ce annu ma ba ni da ita.
Wallahi la ilaha illallah.
Bari in ara miki a lokacin abin ya ɗaure min kai.
To in kika shiga wata unguwa a kanan nan ba abin da ba a bayarwa aro ofi a nan Kano.
Eh, akwai.
Allah, waya.
Wallahi.
Babu abin da ba da abin da kika sani ranka ne kawai ba za a baka aro ba.
Komai. Ka ce mutum ne kawai ba za a baka aransa ba.
Wallahi shine shi ma mutumin da a yi baka aro rai ne ba za a iya baka aro ba.
A akwai da ita da za a iya wali ko? Wali.
Haƙofi ana yi na waje.
Na waliyai na masu zuwa ɗaurin aure kaga za a iya bada offense.
Eh, eh,
Komai da iyaye da kakanni za a baka na aro.
Wallahi tallahi kuwa.
Barista ai dai ba su samu kenan. Ko da ke ƴaƴan ma akwai da aro tunda ana kawo su bara.
Akwai na aro. Eh.
Dare kuwa ana kan sana aro su bara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Su ma akwai.
Komai akwai aro.
Ran nan shi kadai ne ba za a iya baka aro ba saboda ba wanda yake da shi a ajiye.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Da
Amma duk abin da kika sani za a iya baka ana baka aro. Ka je ka yi abin da za ka yi ka dawo da shi.
Na'am.
Kin ga mu nan ba kesin da bai ba akan irin wannan kayan ara-ara. An aro waya an je an sace.
Na aro.
Mu wayan miliyan 2 ba an sace.
Kai.
Kuma wannan da ya ara ba shi da ko naira 20,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dama irin wannan kan ai dole tsautsayi ya hau kansu.
Da zai iya biya. To saboda haka wallahi wannan topic ne mai kyau kuma Allah ya sa mu kula mu gyara. Allah ya saka mu gida ne.
Amin. To muna godiya barista Lawan Lawan mai jama'a maji daɗin dala kuma ɗan makaran dala. Za ka ɗan tofa albarkaci.
Kina ta kawai da ya wannan magana an ta sama'u.
eh.
Wallahi akwai ta budurwa ce na santa. Gidansu bata rasa komai na rayuwa ba, ubanta yana ƙoƙari akan su, amma wallahi bashi, salamu alaikum, bashi take ciwo kanta kawai na sutura 50,000, 70,000, 30,000 kawai sutura.
Dole sai an yi.
Kuma wallahi ubanta iya ƙoƙari yana yi akan su. Duk sutura da ya gani wallahi inda yana da shi suka ce baba yi mana kaza, wallahi yana ƙoƙari akan su, amma bashi eh ita dai an tashi bashi.
Unique dai ga sunan Unique fashion designer da kansa mai ɗinki ne bai ki kullum kai ta ɗinki ba amma faɗa yake ce a ada.
Eh, a ce a riƙa saurarawa ba.
To tunda su ma masu ɗinki sun ce aka yi haƙuri to wani Usman shi ma mai ɗinki aka yi gaya wata ya ce dan Allah dan Annabi ki daina ɗinki.
Gaskiya.
To ya maimaita mata ma ya fi nawa.
To ai ni ma Asma'u so ta yi ta ƙware ni duk satin duniya sai ta yi 10. Eh?
Ka ja mun aiki.
Eh?
Ina bayani a daina ɗinki kana ina.
Kinga
Ai shi.
to ai abin da kin ga kamar maganar da barista ya faɗa. Na farko zaka duba ka gani kamar yadda ya faɗa a rayuwar Larabawa ga baki ɗaya Allah Ubangiji maɗaukacin sarki ya yi musu wata ilhama da kuma wani bunƙasa na rayuwa, kuma wannan ya riga ya zama a jinin jikinsa ne. Na farko in za ka duba barista tarihin Arraji, mutumi ne mai kuɗi wanda fatake ne wanda yake zuwa yake harkar canji, yake daga Maka zuwa Madina yake shigowa da Larabawa abubuwa na canji haka. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azarta shi da dukiya sosai. Daga ƙarshe me ya ce wa ‘ya'yansa? Ya ce kowa ya yi list ɗin abin da yake so a cikin dukiyarsa ya bashi. Sai ‘ya'yan nan nasa kowa ya yi list ɗin abubuwa ya kawo komai na dukiya. Sai wannan bawan Allah Arraji ɗin ga baki ɗaya sai ya ninka wa kowane ɗansa su 10. Sai ya kwashe ragowar dukiyar ga baki ɗaya sai ya kai bital mali na gwamnatin Saudiya ga baki ɗaya karkata kaf. Da ya kai sai ya dawo da kashi, sai jallabiyar jikinsa, sai da dumarsa, sai kuma inda yake sallah da waye, ya ce to yanzu ku kula da ni, ku ci da ni. Daman can a da Haka nake. Kuma sannan ta kai ta kawo duk wani banki da yake bunƙasa ma a Saudiya da ake alfahari da shi, tsatsansa ne suke generating ɗinsu. To kun ga shi isa ita dukiya in dai zaka bayar, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai baka. Shi yasa a koda yaushe muna faɗa, hannun da yake sama ba zai taɓa saukowa ƙasa ba.
Gaskiya.
Kuma wajibi ne kai ka duba ka gani abin da zaka bayar. Kai akwai wanda a kanan nan ga baki ɗaya in zai ba da rabin dukiyarsa, wallahi ba zai wulaƙanta ba, saboda me? Ya saba bayarwa. Kuma akwai su da yawa wanda in ya tashi zai jera gaba ɗaya mutanen Kano mutum miliyan 28 zuwa da 9 ɗin nan gabaki ɗaya, kowa ya bi shi da naira miliyan 10 10, bare talauci ba a kanan nan. To za ku duba ku gani wannan dama ce.
Ai shi ne sai ka riƙe hannaye mu kamar jagora ba.
Jagora din kwaso al'umma ta gida gida.
Ai shi ne Wallahi lungu lungu ba da akwai kwaso su.
Akwai abubuwa da suke yi ga baki ɗaya na tallafa jihar Kano ba a san su suke yi ba.
To Allah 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 ya ƙara.
Wannan dama ce sai kika ga Allah Ubangiji madaukakin sarki yana ta'azarta su, kullun su ne a sama. Wa aluja. To za ku ga wannan damar da suke yi a ƙarƙashin ƙasa wanda suke tallafa da mutane shine take ƙara bunƙasa su, kuma suke samun tsawon kwana da kuma al'umma suna ƙaunar su fiye da yadda muke tunani.
To Allah ka Ubangiji ka ci gaba da hore mana mu ma mu tallafa ta inda kowa ma ya tallafa wa kowa.
Amin.
Ina ga bari mu je ga Khadija Rabi Indabawa da rahoton da ta haɗa mana. Anti Baby, idan kin shirya mu ma mun shirya.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara.
Mai sauraro, Khadija Rabi Indabawa cikin shirin Wannan Rayuwa. Kamar yadda kuka sani, shirin Wannan Rayuwa dai shiri ne a koda yaushe shiri ne da yake bankaɗo al'amuran da suka shafi al'umma. Musamman a ranar Litinin ɗin da ta gabata an tattauna maudu'i ne akan irin kuncin rayuwa da matsaloli da ake samu a cikin rayuwar. Akan haka ya sa muka jiyo ra'ayoyin wasu al'umma, ko menene yake jawo mana wannan matsatsi da kuncin rayuwa da ake ciki, ga abin da suke cewa a ra'ayoyin nasu.
A ra'ayina, abin da nake ganin ya jefa mu a cikin wannan masifar da muke ciki shine, magana ta gaskiya, akwai rashin taimakekeniya ta junanmu. Allah bai daidaita tsakaninmu ba, dole wani ya fi samu akan wani, wani samun shi ya fi yawa, wani kuma yana ƙasa. To idan da a ce waɗanda suke hali misali ta wadata za su dinga taimakawa waɗanda suke ƙasa, abin ba zai kai haka ba ta wannan fuskar cikurkuɗewar rayuwa da ake ciki. To tun da yanzu rayuwar da muke ciki kowa yana jin ji, misali za a ce mai kuɗi yana ji, talaka yana ji, amma wanda ya fi kowa ji shine talaka. Ni na san wanda mutum ne yana da kuɗi, yana da dama, kuma a cikin abokansa komai tare, amma irin abin da Bahaushe yake cewa wasa tare ci banban. Yanzu shi zai je sai abinci, zai zo kuma zai zauna a cikin jama'a, abokansa suna ji suna gani, zai sai lemo, zai sai abinci, zai sai komai, zai ci ya sha, ko kunyar mutane ba zai ji ba, amma kuma ba wanda zai wa bismillah. Kuma ya san cewa waɗanda suke tare da shi a wannan lokacin dukkanin su mabukata ne, yunwa suke ji. Da zai taimaka masa a wannan lokaci, kin ga yayi ƙoƙari ya rage wannan matsala da ake ciki, ko da ta iya wannan ɓangaren ne. Ni dai abin da nake gani a mafita akan wannan, mutane a ringa taimakon juna.
A nawa ɓangaren, ni kira da zan yi gare mu baki ɗaya shine mu taru mu duba Allah a junanmu, domin sai mun haɗu mun gyara sannan za mu ga gyara. Domin wannan tsada da ake ciki, yanda abubuwa suke tasowa a halin madashi shi yanzu ka samu gidaje a jere ɗaya, biyu, uku, huɗu ba su iya ɗora abinci ba, domin kayan abincin tafiya yake ba ma. Misali, kwanan masara tun ana sai da garansa 900, aka waye gari ya koma 1000, aka waye gari rana ɗaya ma ya koma 1200. To a halin yanzu ma akwai inda ke sai 1400, kuma dududu wani abun ya karasa daga ina ne, dududu wani abun bai fi sati 2 ba. To da haka ne ina kira ga mu al'ummar musulmi mu koma ga tsarin da addinin mu ya mana, mu kyautata wa kanmu, domin in muka sauka kanmu to sai muka sauƙi daga Allah.
Ƴan uwanmu gaba ɗaya musulmai mu haɗu mu kama Allah, saboda babu shakka gaskiya mun saki Ubangiji, duba da yanayin yadda zaka ga babu taimakekeniya, babu tausayawa a tsakanin makoci da makoci. To wani zaki ga kuma yana kasuwancin ko kuma yana aiki yana samun kuɗi, amma kuma ka rasa ina kuɗin suke tafiya, ya rasa ina suke tafiya, saboda me? Baya wannan taimakawa, baya fidda sadaka haka, ba ma a zo kan zakka ba. Idan ma misali Halin shi bai kai ba, amma yana da halin da zai iya yin kyauta, ya yi sadaka, waɗannan abubuwan za su taimaka mishi. Kaga ni akwai wanda na sani yana aikin kuma yana samun kuɗin, amma kuma ki rasa ina kuɗin suke tafiya, saboda me? Baya taimakawa, kawai daga kansa sai iyalinsa kawai, babu wani ko makoci ko ƴan uwa ma baya duban su ya tallafa musu. In dai za mu haɗu mu rinka tallafawa junan mu, to ina ganin za mu samu sauƙi da rangwame na wannan matsi da mummunan yanayi da muke ciki.
Ra'ayoyin wasu al'umma kenan mai sauraro ka saurara, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ta cikin shirin wannan rayuwa za ku ji mu da wasu ra'ayoyin. Khadija Rabi'in da ba ɗauke da ra'ayoyin al'umma ta cikin shirin wannan rayuwa.
Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan.
Ce ta yi mana wannan 08090420885 layin maza, mata su kira ma kan 08066200885. Bari mu ji layi na farko. Hello, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Wato kai tsaye kuna tare da Bashir mai tsawon ikon shekara maji daɗin yan goma na jihar Kano.
To ga maji daɗin matan duniya, ina jin ka.
Eh to gaskiya ne, gaskiya ya kamata al'umma, gaskiya ya kamata a ce mu gyara irin wannan halayyar tamu. Inda kamar yadda kuke faɗa, gaskiya rowa ba abu ne mai kyau ba. Yanzu misali in kai nan gaba kai mutum rowa, kai ma nan gaba fa abin zai iya faruwa da kai, to yaya za ka yi kenan? Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai da inda ka dosa kai kuma.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu.
Maman Daɗi sai daga unguwar Daɓai.
To maman Daɗi, ga ki a shirin wannan rayuwa.
Gaskiya abin da ya kamata a gyara, kuma mu mata abin da aka kawo mana mu ringa amfani da shi, kuma muna lallaba a yanayin wannan rayuwa da muke ciki. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da an ta Asama'u.
To tana jin tana godiya.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah.
To an tashi mau kai sai mai magana Alkasim Isa Sajarano.
Na'am.
Na'am, to lallai dai a wannan hali da aka shiga na rayuwa.
Haka.
Sai ya zama na cewa duka mun san abin da ya kamata mu yi, dole ne a yi riko da sana'a, kuma koya sana'a take kada a raina ta.
Haka.
Domin ta fi zaman banza, duba da cewa ga yanzu yadda rayuwa ta yi tsada. To dole ne fa sai an tashi an nema, kuma mun zama na cewa muna taimakawa 'yan uwanmu domin su ma su samu abin da za su yi.
Haka. To.
Yawa, saboda za ka ga cewa a hali na yanzu mutane gaba ɗaya taimako ya yi karanci. Ko kaka ka taimaka wa mutum a rayuwa zai ji daɗi kuma ba zai manta da kai ba. Ya kamata lallai mu haɗa hannu da ƙarfi, in muka ga wani a matsala mu haɗu mu fitar da shi, domin mu ma wata rana ba mu san a halin da za mu tsinci kanmu ba. Wannan a shi ne gudunmawa ta taƙaice a Asma'u, da fatan za ku tashi lafiya. Alkasim Isa Sajaran.
To Alkasim Isa Sajirano, a gaida mutanen Rano.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Ina tare da Nisa Maman Sani daga Sira.
To na lalaji a tuka ki a shirin wannan rayuwa.
Wallahi abin sai dai addu'a, amma wallahi birni da ƙauye haka ake fama. Wanda ma yanzu karkarar da yake duk wasu sun ɗan fara amfanin gona ya fara zuwa. Haka kwanaki an sha wuya sosai wallahi, sai dai Allah ka rufa mana asiri.
To amin ya Allah.
Kana karkara ma ai ya kamata ka miƙe kaɗan yi wannan Kaɗan yi shuke-shuke.
Shine ai.
To ai su an ta ma kiga mama su karkara in ba lokacin noman ba sai kiga su ma fi mu shiga jigata.
Gyaɗa dai waken suya. Su ma. To ai tanadi ake yi. Kin gane yawanci abin da yake damun karkara shine mafi akasari za ki ga cewa idan mazajen su suka yi noma, to su saidawa suke ba a ci, kuma su kwashi 'ya'yansu su kai su makaranta allo.
Eh, kuma sun siyar aure sai kiga duk a ce wai kaka ta yi Za a yi aure.
wani abu. To ba ana ka aure ake ba, amma dai ka ba abincin da za a ci ko kuwa.
Haka suke fama su. Gaskiya ne.
In ji ka kare da aure aurenka. Hello? Hello? To wannan layin marasa shi. Hello, salamu alaikum. Hello?
Hello.
Yawwa, muna jin ka, da wa muke tare?
Yawa, da fatan awaye gare lafiya.
Alhamdulillah.
An ce zama ko?
Ita ce. Anti Saba'u ba ita ce.
Da aiki.
Na? Alhamdulillah.
Kuma da na kiran ku daga nan Abuja, karamar hukumar Goji.
Haɗeja? Kace?
Karamar hukumar Goji a jihar Jigawa.
Yau to gara da kaɗan ɗago murya taka, to muna godiya sosai, ka ji abin da muke tattauna.
Na ji abin da ke tattauna, malama Asma'u.
Na'am.
Kuma a hali yanzu za a ga wato mutum yana da shi wa'an na kusa da shi za su kwana. Duba yanzu a taƙaice yanzu duba yanzu rayuwa ta ce. A kwanon dawa a yanzu a kasuwa ba za a ba ka bai ka ba naira 1,100. Kaga wannan ya Na za ka ya kamata kuma mai su tashi su shiga wannan al'amari, malama Asma'u.
Kwanan dawa? Haka.
Saboda wannan abu gaskiya yan kasuwanni namu suna da a wani lokacin suna samun kai, kuma mutuna ba iya nan ba ne, mutum duk abin da ya yi a lahira shi zai samu.
Gaskiya.
Sai wato da fatan za a ta yi lafiya, malama Asma'u Muhammad Bello wanda aka sani da madaka ta za ta yi lafiya.
To muna godiya sosai a mutanen Jigawa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci. Bari mu je layi na gaba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da wa muke magana?
An tashi lafiya, kuna tare da Maryam ne da Kaɗo.
To malama Maryam, ga ki a shirin wannan rayuwa.
Sai ta ɗoro nata.
Wallahi jin na ji dukkanin bayanan da kuke faɗa, ya kuma kamata gaskiya mu mata mu dage da sana'a don mu dogara da kanmu. Idan mai gida ya kawo mu yi amfani da shi, idan bai kawo ya ba mu ba, idan kina da shi ki ɗauka ki yi amfani da shi, ko da za ki kin ga bai isa ba za ki iya ɗauka ki ta amfani da shi. Kuma mu mata idan muna sana'a gaskiya ba ma samun wulaƙanci da sauran mazaje, don ya kamata gaskiya mata inda ba sa sana'a su dage da yin sana'a.
Gaskiya ne.
Ni sana'a ina sana'a ɗinkin huluna na zan na bukar irin na maza. Shi nake sana'a idan dogara da A tashi lafiya, da an ta sana'a.
Inda burga ba Ismail Bukar.
To tana jin ki tana ansawa.
A na da an yi zanna Bukar wa Ismail Bukar.
Gaskiya to shi isa Asma'u kin ga wannan dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mutane. A kodayaushe duk tsanani in ya shigo, Allah Ubangiji madaukakin sarki yana kawo sauƙi. To wajibi ne mu mazan da matan da Allah mu yi haƙuri kuma mu ji tsoron Allah kuma mu dage da addu'a. Kuma sannan wajibi ne a kodayaushe gwamnatocinmu don Allah ku yi haƙuri ku tausaya ƙanana ƙanana talakawan da suke ƙarƙashin ku, saboda me? Duba da irin tsadar rayuwa da irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya ko in ce a duniya ga baki ɗayan, aka samu control price na abubuwa da yawa za a samu kwanciyar hankali. Amma komai yanzu a ƙasar mu inda ya tashi ya tashi kenan, ba mu taɓa jin wani abu ya tashi ya sauko ba. Wajibi ne mu yi haƙuri.
Sai program ɗin wannan rayuwa.
Shi ne.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu da gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga wannan tsadar rayuwa.
Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Duk abin da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Firgici da tsoro, Allah Ubangiji ka ɗauke mana. To masu sauraro, a madadin abokanan aiki da muka kasance da su, musamman
Asma'u Yahaya Shu'aibu ta unguwa uku.
Yawwa, da shi kansa wato abokin tiritiri Ismail Unique Fashion Designer da ya ce a rage ɗinke-ɗinke domin a tattala da tsadar rayuwa. Maryam Ibrahim Zango Anti Baby ta sada da ku, ba har da ya aiki tun jiya da daddare ke ta tiritiri har wannan lokaci, Allah ya saka mai da alheri. Asma'un Kano da Jigawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama.